نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka domin gabatar da gagarumar ibada ta sallar Juma'a. Muna roƙon Ubangiji Ta'ala da ya karɓa mana ibadojinmu. Allah ya sanya mu cikin bayin da yake so kuma ya yarda da su. Kafin liman ya gabato, a farko ina yi wa kaina wasiya da mai saurare na da jin tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala a koda yaushe kuma a ko'ina. Babu wata wasiya sama da cewa mutum ya ji tsoron Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine imamul muttaqin, amma Ubangiji Ta'ala ya ce da shi: "Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah wa la tuti'il kafirin wal munafiqin." Wato ya kai wannan annabi, ka ji tsoron Allah. Wa haka ma kuma a cikin Suratul Nisa'i Allah ya ce: "Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Wato hakika mun yi wasiya ga waɗanda aka ba su littafi gabanin Yahudu da Nasara, sannan da ku kanku kuma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce ne muku wasiya da cewa ku ji tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala. Da haka jin tsoron Allah a koda yaushe ita ce wasiya da tafi kowace. Sannan abu na biyu, a Ubangiji Ta'ala yakan zaɓi waɗansu abubuwa sai ya fifita su a kan waɗansu, ya ba su daraja sama da waɗansu, ya ba su falala sama da waɗansu. Ubangiji Ta'ala yakan yi wannan a abubuwa da dama. A ɓangaren manzanni, Ubangiji Ta'ala da ya shi ya zaɓi manzanni ɗin, ya ce: "Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata." Allah shi ne kaɗai ya san inda ya dace ya sanya manzanci. To amma bayan ya zaɓi manzanni kuma, duk da haka Ubangiji Ta'ala sai fifita waɗansu akan waɗansunsu. Ya ce: "Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd." Wato waɗannan manzanni, Allah ya ce mun fifita sashin su akan sashi. To haka ma annabawa, su ma Allah ne ya zaɓe su, amma ya ce: "Wa laqad faddalna ba'dhan nabiyyina ala ba'd." Wato hakika mun fifita wani sashi na annabawa akan wani waɗansu. To haka ma mala'iku, ya ce: "Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas." Allah yana zaɓar wato daga cikin mala'iku waɗansu su zama su ne jakadu, sannan haka ma a cikin mutane Allah yana zaɓa. Don haka a komai Allah yakan zaɓi wasu daga cikin halittarsa. Ya ce: "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar." Ubangijinka shine yake halittar abin da ya ga dama, sannan a cikin halitta kuma sai ya zaɓi wanda ya ga dama ya ba su wata falala ta musamman. Hatta na a garuruwa, Allah yakan fifita waɗansu garuruwan akan waɗansu. Kamar garin Makka da Madina, Allah ya fifita su akan duk wani gari a duniya. To haka hatta na surorin Alƙur'ani mai girma, waɗansu surorin suna da ƙarin falalan ladan karanta su akan waɗansu. Ko kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cikin hadisi ya ce, Suratul Ikhlas, qul huwallahu, idan mutum ya karanta ta sau ɗaya, to za a ba shi ladan kamar ya karanta ɗaya bisa uku na Alƙur'ani. To kaga sura ce ga ta gajera mai aya 4, amma Allah ya bata ɗumbin falala, ta kai ladan da za a samu an karanta ta kamar an karanta izu 20. Wannan haka Allah yake yi. Hatta na ayoyi ma akwai ayar da za a fifita ta akan wata waɗansu ayoyi. Ko Ayatul Kursi ita ce ayar da ta fi kowace aya Girman daraja a cikin Alkur'ani mai girma. To haka Ubangiji ta'ala yake hatta na a kwanaki ma Allah madaukakin sarki yakan fifita waɗansu kwanakin a akan waɗansu, kamar yadda ya fifita kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan akan wato ainihin dukkan waɗansu darare a duniya, saboda a cikinsu ake samun Lailatul Qadar. Allah ya ce Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Daren Lailatul Qadari ibada a cikinsa ko da da minti ɗaya ne, to ya fi ibadar da aka yi wata 1000 a babu Lailatul Qadari a ciki. Yayan uwa, wannan duk kamar mukaddima ce. Idan aka lura, kusan yau muna 28 ko da 9 ga watan Zulqa'ida, bai wuce kwana ɗaya ko biyu ba insha Allah ta'ala mu samu kanmu a cikin kwanaki na 10 farko na watan Zulhijja. Waɗannan kwanaki masu fuskanto mu, to kwanaki ne waɗanda Ubangiji ta'ala ya fifita su akan sauran kwanaki na duniya, da haka suna da matuƙar daraja da falala. Abubuwan da suka taru suka sa su suna da daraja da falala suna da yawa. Kaɗan daga ciki, abu na farko shine Ubangiji ta'ala ya ambace su a cikin Alƙur'ani. Allah ya ambaci darare ko yinin 10 farkon Zulhijja a cikin Suratul Fajr da Allah ya ce wa layalin ashr, wato Allah ya rantse da alfijir kuma ya rantse da darare guda 10, kamar yadda Ibn Jarir al-Tabari, wanda ake kira Sheikhul Mufassirin, ya rawaito cikin tafsirinsa Jami'ul Bayan, ya rawaito athari daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce layalin ashir ana nufin darare 10 na farkon watan Zulhijja, su Allah ya rantse. Hatta na almajirin sama Mujahid ibn Jabr shi ma akan haka ya fassara. Dan haka Allah ya rantse da darare guda 10 na farkon Zulhijja, wanda rantse wanda Allah ya yi da su to alama ce ta darajar su da martabar su da kimar su. Shi yasa Ubangiji ta'ala sai ya rantse da su musamman. To haka ma a cikin Suratul Hajj shi ma Allah ya yi nuni zuwa ga waɗannan kwanaki, ya ce wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Yace domin su dinga ambatan Allah a cikin waɗansu kwanaki sanannu, ayyamin ma'lumat, kwanaki ne sanannu, wanda shi ma Abdullahi Abbas da wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce ayyamin ma'lumat ana nufin kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Da haka Ubangiji ta'ala ya ambace su a cikin littafin sa mai tsarki. To haka ma kuma sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi bayani ƙwarai da gaske game da martaba waɗannan kwanaki ɗin. Idan muka ɗauki hadithin Abdullahi ɗan Abbas, haka ma ya zo ta hanyar Abdullahi ɗan Umar, hadithi yana cikin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yana cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah azza wa jalla min hadhihi al-ayyam, ya'ni al-ashr. Qila walal jihadu fi sabilillah? Qala walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji min dhalika bi shay. Wato Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa babu waɗansu kwanaki wanda aikin kirki a cikinsu ya fi soyuwa a wajen Allah kamar waɗannan kwanakin. Yana nufin kwanaki 10 na farkon Zulhijja ɗin nan da muke dab da shiga cikinsu. Sai sahabbai suka ce ko da jihadi don ɗaukaka addinin Allah, ya Rasulullah, bai kai wannan ibada a cikin waɗannan kwanakin daraja ba? Manzo Allah ce wato walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi, ka duba jihadi da martabarsa da darajarsa da ƙimarsa a cikin addinin Musulunci da irin yadda Allah yake ba da lada a kansa. To amma manzo Allah ya ce ayyukan nagarta a cikin waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja to ya fi jihadi lada. Jihadin kawai da za a ce ya ɗara irin waɗannan ayyukan, wato ayyukan kirki a waɗannan kwanakin daraja, shine jihadin da wanda ya fita jihadin to da ransa da dukiyarsa bai dawo gida da komai ba. Ma'ana an kashe shi a can yayi shahada, dukiyarsa ma ta zama ganima ga kafirai. To wannan shine kawai zai ɗara wanda ya dage da aikin nagarta a cikin waɗannan kwanakin samun lada Da soyuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya uwa, wannan hadithin hadithi ne wato ƙwarai da gaske da yake bayani game da mahimmancin waɗannan kwanaki. Shi yasa Imam Nawawi a sharhinsa na Sahihu Muslim yake cewa lalle waɗannan kwanaki suna da daraja, kwanaki ne waɗanda suke masu falala, kuma abubuwa ne da yawa suka tattaru suka ba waɗannan kwanakin falala. Domin duk kaga waɗannan kwanakin sun zo ne, a cikinsu akwai ranar Arfa, wanda ranar Arfa wato rana ce wanda Ubangiji Ta'ala yake gafarta wa bayi, wanda Allah ne kaɗai ya san mutanen da Ubangiji Ta'ala yake musu abubuwa, yake yafe musu, ya gafarta musu a ranar Arfa. Wanda ranar Arfa rana ce ita ma mai daraja ta musamman. Shi yasa ita ma Ubangiji Ta'ala sai da ya rantse da ita a cikin Suratul Buruj, da Allah ya ce: "Was sama'i dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud." Wato Allah ya rantse da sama ma'abociyar hanyoyi, sannan ya rantse da yawmil maw'ud. Ya zo a hadithi sahih, manzo Allah da harshensa mai albarka ya fassara yawmil maw'ud ana nufin ranar alkiyama. Wa shahidin, sannan Allah ya rantse da ranar Juma'a kamar yadda manzo Allah ya fassara. Mashhud kuma shine ranar Arfa, ita ma Allah ya rantse da ita. To kaga wannan yana nuna maka darajar da ranar Arfa take, domin rana ce wanda alhazai da suke taruwa gaba ɗaya Allah zai tambayi mala'iku: "Waɗannan bayin nawa dan me suka taru a inda suka taru din a tsayuwa Arfa?" Mala'iku su ce: "Dan neman yarda ka ya Allah." Da haka Ubangiji Ta'ala ya ce ya gafarta musu gaba ɗaya. Da haka waɗannan kwanaki 10 a cikinsu ake samun wato ainihin ranar Arfa ɗin. To sannan kuma ga ranar sallah ita kanta, ranar da ake layya, ita ma ita ce wato afdalu ayyamin dunya, kamar yadda ya tabbata cikin Sunan na Ibn Majah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yinin da ya fi kowane yini falala a duniya shine yinin ranar sallah da ake yin layya. Wannan yinin duk duniya babu wani yini mai darajarsa, babu wani yini mai falalarsa. To kaga duk yana cikin waɗannan kwanaki 10 na wato ainihin farkon Dhulhijja. Da haka ya uwa, mu dage ƙwarai da gaske a waɗannan kwanaki da ayyukan nagarta. In an ce wato al'amalu salih, shine dukkan wani aiki da Allah yake so ya yarda da shi, to ana son ka yi shi a waɗannan kwanaki. Ka kula da salloli guda biyar ɗinka cikin jama'a, shi ma wannan zai zama ƙarin lada a kan kula da sallah idan ba a waɗannan kwanakin ba. Sannan ka kula da sunanin rawatib da sauran nafilfili da ake yi bayan ko kafin salloli. Sannan kuma ga dare na waɗannan kwanakin, ka kula da ƙiyamun laili, ka yi ƙoƙari ka tashi kana wato ainihin yin ibada cikin dare. Ladan da Allah zai bayar, zai bayar ne ninkin ba ninkin fiye da idan ba a waɗannan kwanakin ba ne. To haka kuma karatun Alƙur'ani mai girma, shi ma mu dage da shi a waɗannan kwanaki masu albarka. Ladan da Allah zai bayar to ya ɗara ladan da ake bayarwa idan ba a cikin waɗannan kwanakin ba ne. Haka kuma istighfari da tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, da hailala da tahmidi da takbiri da sauran azkar, mu dage da su a waɗannan kwanaki masu albarka. Haka ciyarwa da taimakawa wanda suke raunana, shi ma Allah zai ba da lada ninkin ba ninkin fiye da a ce a wato in ba waɗannan kwanakin ba ne. Da haka in ka ciyar da talaka, ka ciyar da mai jin yunwa, ka taimaki mai rauni, to Allah ne kaɗai ya san irin ladan da za ka samu a cikin waɗannan kwanaki. Na haka akwai buƙatar ciyarwa a waɗannan kwanaki kamar irin yadda aka yi a Ramadana. To a cikin waɗannan kwanakin ma a ce an yi ninkin ba ninkin na wannan, to wannan zai sa mu ƙara samun kusanci zuwa ga Allah. Sannan ga addu'o'i, akwai buƙatar addu'a a waɗannan kwanaki masu albarka, musamman duba da ya'yan uwa halin da ƙasarmu take ciki. Ƙasarmu tana matuƙar buƙatar addu'a. Matsalolin tsaro sun rikice, sun taɓarɓare, harkar tattalin arziki da ƙarancin kuɗi da tsadar rayuwa da wato ainihin kakanakayi ya yawaita tsakankanin al'umma. To mu ta addu'a Ubangiji Ta'ala ya yaye. Ruwan sama har yanzu bai kankama yadda ya kamata ba. Mu ta roƙon Allah ya ba mu damuna mai albarka, ya dawo mana da ita, sannan kuma ya ba mu kaka wacce take mai albarka. Duk mu sa shugabanninmu ma mu sa su cikin addu'o'i.
Allah ya taimake su, ya riko da hannunsu, ya ɗora hannunsu cikin abin da zai zama rahama da hanana da tausayi a kanmu. To mu dage a waɗannan kwanaki, ya 'yan uwa, da irin waɗannan addu'o'i domin samun tawfiƙi da dacewa da wato ainihin biyan buƙatu a waɗannan kwanaki masu albarka. A shi aikin kirki, hatta na azumi ma, malamai suka ce za a iya yin azumi tun daga 1 ga watan Zulhijja har zuwa ranar Arfa. Musamman suka ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi: "Ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah azza wa jalla min hadhihi al-ayyam." Wato babu waɗansu kwanakin da aikin kirki suka fi soyuwa a wajen Allah fiye da waɗannan kwanakin. Wanda kaga al'amalu salih, azumi ma yana cikin al'amalu salih. Domin ana samun waɗansu suna ba da fatawar cewa ba za a azumci waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja ba. Ma'ana an ce kwanaki 10 tun daga 1 ga wata har zuwa 9, don ba a yin azumi a ranar sallah. Kuma masu ƙoƙarin sa hana suna dogara ne da hadithin Nana Aisha wanda ya zo cikin Sahihu Muslim. Allah ya ƙara yadda a gare ta. Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa azumtar waɗannan kwanaki 10 na farko na Zulhijja. Ita Nana Aisha abin da ta faɗa kenan. Da amma akwai ruwaya wadda a Malam Albani ya kawo ta cikin Sahihul Jami daga Nana Hafsa, ita ma matar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ita kuma take cewa: "Thalathatun lam yad'ahunna an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam." Tace abubuwa guda uku manzon Allah bai taɓa barin su ba. A cikin abubuwan ta kawo cewa manzon Allah bai taɓa barin yin azumi a waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja ba. Duk lokacin da suka zo a shekara, manzon Allah yakan azumce su. To kaga a nan matansa ne duka su biyu, wannan ta ce bai taɓa yi ba, wannan kuma ta ce bai taɓa bari. Da shine malaman hadisi suna da ƙa'ida, suka ce idan an samu irin wannan matsalar, abin da ya kamata a fara dubawa shine hadisan sun inganta. Idan ɗaya ya inganta, ɗaya kuma bai inganta ba, to kaga sai a aiki da wanda ya inganta, a rabu da wanda bai inganta ba. Idan kuma duka sun inganta, to sai a duba wane ne yake korewa, wane ne kuma yake tabbatarwa. Da haka wanda yake korewa, to shi bai zo da sabon ilimi ba, don haka shi sai a aje maganarsa, sai a ɗau wanda yake tabbatarwa, domin shi ne ya zo da sabon ilimi. Domin dama al'asulu a ibada shine haramun ne a yi wata ibada har sai in an samu dalilin yinta. To kaga Nana Aisha ko dai ya zama ta yi gini ne akan asali cewa ba dama babu wannan azumin har sai in an samu dalili, ko kuma ta gina ne akan iya abin da ta sani. Da haka zai iya yiwuwa kuma ita Hafsa manzon Allah ya yi wannan azumin a kwanakinta ko a lokacinta ba tare da ita Nana Aisha ta sani. Da haka malamai shi yasa suka da ka'ida suna cewa al-muthbit muqaddamun ala nafi, wato mai tabbatarwa shi ake gabatarwa akan mai korewa. Da haka wanda ya zo ce an yi kaza, to shi za a tabbatar akan wanda ya ce ba a yi ba. Kamar misali yanzu a Kano ɗin sai a yi ruwa a wata unguwar, amma wata unguwar sai ga ko ɗigo ba a yi ba. To wanda yake unguwar da ko ɗigo ba a yi ba, sai in an yi ji labarin an ce an yi ruwa a Kano, sai ce ba a yi ba. To kaga wannan cewarsa ba a yi ba, ba zai kore cewa gashi an yi a wata unguwa ɗin. To da haka dai ya halatta za a iya azumtar waɗannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja. Musamman ma a cikinsu kuma akwai ranar Arfa. Ranar Arfa duk wanda bai samu damar zuwa aikin hajji ba, to shi ma sunna ne, ana so, akwai falala mai yawa mutum ya azumci wannan rana. Ko da ba ka yi azumi tun daga 1 ga wata ba, to sai kai ƙoƙari ko da ranar Arfa sai ya zama ka azumce ta. Saboda ya zo a cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Siyamu yawmi Arafa ahtasibuhu an yukaffira a sanata al-madiya wal mustaqbila." Manzo Allah ya ce azumin ranar Arfa ina sa ran, ina tsammanin zai iya kankare zunubin shekarar da ta wuce da shekarar da za ta. Da haka shekara biyu za a yafe maka zunubanka, da wacce ta wuce da kuma wacce za ta zo, duka sai Ubangiji Ta'ala ya zama ya kankare maka, ya yafe maka wannan. To kaga wannan ai falala ce babba, daraja ce gagaruma ƙwarai da gaske, ya zama mutum an yafe masa zunubansa sanadiyar wannan azumi guda ɗaya, rana ɗaya tak.
Da haka ko da baka samu dama na azumtar tun daga 1 ga Zulhijja har zuwa ranar Arfa ba, to ko da ranar Arfa ɗin kai ƙoƙari kaga cewa ka azumce ta. Wannan alkhairi ne mai yawa ƙwarai da gaske, abu ne wanda yake mai falala, wato a game da azumtar wannan rana ta Arfa. Na haka ya uwa, mai ƙoƙari ƙwarai da gaske mu ci gajiyar irin wannan rana ɗin mai albarka. Wato duk lokacin da aka ce ga wani lokaci da ake ba da falalai yin aikin alkhairi, to kar ka yadda wannan abin ya wuce ba tare da kayi aikin alkhairi ba. Saboda me? Saboda na farko, idan ya wuce baka yi ba, to kayi asarar sa ya tafi. Sannan kuma kwanakin nan a shekara suke maimaituwa sau ɗaya, ba ka da tabbas ɗin cewa rayuwarka za ta yi tsawo ta kai zuwa shekara ta gaba. To kaga ashe akwai buƙatar ya zama wato ainihin wannan damar kai amfani da ita kafin ta wuce. Da haka ba a son jinkiri game da ayyukan alkhairi. Fastabiqul khairat. Allah ya ce ku dinga rige-rige wajen aikin alkhairi, ku dinga tsere, kowa yana so ya wuce kowa wajen ayyukan alkhairi. Da haka yana da kyau ƙwarai mu ƙoƙari game da wannan. Haka kuma a cikin waɗannan kwanaki masu albarka akwai ranar sallah, ranar da ake yin sallar layya, ake yanka dabba. Ita ma wannan ranar rana ce da duk duniya ba wata rana mai falalarta, mai darajarta, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi. Kuma babu abin da Allah ya fi so a ranar 10 ga watan Zulhijja kamar a ce an zubar da jini, an yanka dabba, an yi layya da ita. Wannan ibadar ita ce abin da Allah ya fi so a wannan ranar. Wannan yanka dabbar ya fi zikiri daraja, ya fi karatun Alkur'ani daraja a ranar, ya fi sadaka daraja, ya fi dukkan wani abu da za ka yi wanda zai zama taqarruban ila Allah. To wannan yanka dabbar ya fi wannan abin falala. Shi yasa yin layya ita ma ibada ce mai matuƙar daraja, mai falala. Shi yasa wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗaitar da mu wato yin layya a wato ainihin ranar wannan layya ɗin, saboda irin abin da ke tattare da wannan wato daraja na wannan ibada. Da yawa waɗansu suna ƙoƙarin su ce su wato kawo ladan layyar ta hanyar irin dabbar da aka yanka, wato ko a ce Allah zai ba da lada adadin gashin dabbar da mutum ya yanka. To irin waɗannan hadisan ba su tabbata ba, amma ibadar layya ibada ce gagaruma, ibada ce mai matuƙar martaba, ibada ce wacce take mai tushe, mai asali. Ta samo asali tun zamanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kun ga Annabi Ibrahim annabi ne manzo, yana cikin wato ainihin ulul azmi min ar-rusul alaihi salatu wassalam. Sannan kuma a cikin ulul azmin ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne kadai ya dara shi daraja. Daga manzan Allah sai Annabi Ibrahim, domin su kadai ne Ubangiji ta'ala ya zaɓe su a matsayin khalilayyillah, wato su ne badaɗai na Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Ibrahim Allah ya jarabce shi jarrabawa iri-iri. Allah ya ce wa idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da waɗansu kalmomi, amma ya cinye jarrabawar duka. Duk jarrabawar da Allah ya masa ya cinye. Daga cikin jarrabawar da Allah ya wa Annabi Ibrahim shine bai ba shi ɗa da wuri ba. Annabi Ibrahim, malamai da dama suka ce bai fara haihuwa ba sai da ya kusa shekara 100 a duniya. Matarsa ta wajen shekara 90, kuma ga ta tana da matsalar haihuwa, amma yana ta roƙon Allah subhanahu wataala, kuma Allah ya amsa masa, kuma ya zo wato ainihin ya samu ɗa ɗin. Da ya samu ɗa Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, yaron bayan ya taso ya fara taimaka masa a wajen gudanar da abubuwa na rayuwa, ya fara jin daɗin yaron. To sai Ubangiji ta'ala ya umarni da cewa ya yanka wannan ɗan. Falamma balaga ma'ahu sa'aya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Da yaro ya isa ya aiki tare da babansa ya taimaka masa, to amma sai Annabi Ibrahim ya gani a cikin baccinsa, wanda su annabawa mafarkinsu wahayi ne. Ya ce, ya kai ɗana, na yi mafarki ina yanka ka, yaya ka gani? Da haka ɗan ya ce, ya abati if'al ma tu'mar, ya babana, zartar da abin da aka baka umarni, za ka same ni insha Allah cikin waɗanda suke masu haƙuri.
Da haka kaga a ce mutum ya yi shekara kusan 100 sannan ya samu ɗa, kuma da ya samu ɗan ya ɗan taso an fara cin gajiyarsa, kuma aka ce a yanka shi. Tun kafin yanka shi ma sai da Ubangiji ta'ala ya bashi umarni ya tafi da shi daga yankin Iraki inda Annabi Ibrahim ya taso, to ya yi hijira zuwa al'ardul mubaraka, wato zuwa yankin Falasɗin. Idan ya tafi a hanya sai ya je inda filin garin Makka yake. A lokacin fili ne fetal, wadin ghairu dhi zar'i, ko ƙwayar shuka babu. Allah ya ce da matar da ɗan ya ba su ma a nan wurin. To haka fa ya ba su a wajen. Sannan kuma daga baya Allah ya ce gashi a yanka ɗan. Annabi Ibrahim ya yarda. Allah ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Da haka ya zama wato ainihin a sun miƙa wuya, sun yadda, shi ya yadda ya yanka ɗansa, ɗa ya yadda a yanka shi. Amma kuma Ubangiji ta'ala sai ya canza, ya fanshi Annabi Ismail da abin yanka mai daraja, wa fadainahu bi dhibhin azim. Sai aka kawo rago aka yanka a madadin Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Wanda wannan shine asalin layya tun wancan zamani na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To haka kuma mu ma zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya shar'anta mana yin ibada ta layya. Don haka yana da kyau ƙwarai, musamman da yawa matasa da wato samari suna ɗaukar cewa wai ba za su yi layya ba sai lokacin da suke aure. Wani idan ya ga cewa yana kwana a shago, to shi kenan gama ga kuɗi aljihunsa na yadda zai iya fitar da 40,000, 50, 100 ya sai dabba ya yanka, amma ba zai ba, yana jiran sai ran da ya aure. To wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Ya ku matasa, ku yi layya, ku fara tattalin yin layyar tun yanzu kafin ku yi aure, domin mutum ya saba wa kansa ma da ibada kafin ya shiga wannan yanayin. To wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, ta yadda zai baka dama nan gaba ya zama ko da ka yi auren ya zama za ka iya yi. Amma da yawa duk wanda yake kwana a shago ya kasa layya, to da wuya yanzu idan ya auren ya zama zai iya ci, zai iya yin layya. Musamman halin da muke ciki yanzu, abinci ya yi tsada, al'amura sun yi tsada da yawa. Wato ainihin idan mutum ba ya yi da gaske ba, in yi auren ma ba zai iya ba, sai ya ga kila gare ya sai abinci da ya layyar. Da amma idan ka saba wa kanka, to wannan zai sa ko da ka yi auren sai ya zama ka ɗora ka ci gaba da yi. Muna roƙon Ubangiji ta'ala da ya amsa mana addu'o'inmu. Halin da ƙasarmu take ciki na rashin tsaro da matsaloli na tattalin arziki da tsadar rayuwa, Ubangiji ta'ala ya yi mana. Shugabanninmu Allah ya shirye su. Allah madaukakin sarki ya riko da hannayensu, ya ɗora hannunsu akan abin da zai zama rahama da tausayi da hanana da jin kai akan mu. Matsalolin da muke fuskanta ta ɓangarori daban-daban na rayuwa, Ubangiji ta'ala ya yi mana. Waɗannan kwanaki masu albarka da suke fuskanto mu, Allah ya hore mana yadda za mu yi ayyukan da'a har mu sami yardar Allah subhanahu wataala a cikinsu. Wanda yake son ya yi layya, Allah ya hore wa kowa ya samu dabba da zai yi layya da ita a waɗannan kwanaki masu zuwa. Akwai muƙabala da za a yi gobe insha Allah ta'ala da wato ainihin ɗan tamore, wani wanda ya fito yana cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. To an shirya, gwamnati ta shirya za a yi muƙabala gobe. Shi ma mu sa cikin addu'a, Ubangiji ta'ala ya kunyata shi. Allah madaukakin sarki ya watsa aniyarsa. Allah madaukakin sarki ya ɗora gaskiya akan ƙarya. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da abin da ya faɗa cikin suratul Isra: wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Bal naqdhifu bil haqqi ala al-batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Allah subhanahu wataala ya taimaki gaskiya da masu gaskiya. Allah ya taimaki sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama da Ahlus sunna. Allah ya karya shi'anci da 'yan shi'a da masu zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi.